Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 36 na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Amma Hajiya Turai, da farko dai ina so ki fahimce ni, ba wai ina so in ki auren Mayan da Umayya ba ne, a'a. Wallahi ko dai babu wannan a raina. Kawai dai yanzu ina so a daga auren domin yana cikin halin rashin lafiya. Cikin tashin hankali ta ce, "A'a Hajiya, ni ina ganin rashin lafiyar shi ba za ta hana auren nan ba. Aure nawa aka yi babu ango a kusa ko amarya? Idan ma aka yi auren ba shi kenan ba, sai ta kula da shi sosai." Mun tuna da maganganun baba da ya ce wa Hajiya, in ba ina baki shawara kada ki ce za ki tirsasa shi ko ki mishi tilas. Yasa ta ce, "Hajiya, ba za a." Da sauri Hajiya Turai ta miƙe tsaye, murya na rawa ta ce, "Hajiya Saddiqa, kada ki ce za ki min haka. Yau sati na guda da tara yan biki a gidana. Dan Allah kada ki sani in ji kunyar duniya." Girgiza kai mom ta tare da ɗan murmusa kaɗan ta ce, "Wannan ba batu ne na jin kunya ba ko wani abu. Batu ne na ɗana ba shi da lafiya tun jiya da muka dawo. Ban samu na tattauna da shi ba. Saboda haka ba za a yi auren nan ba sai ya warke. Na tambaye shi idan yana da ra'ayi." Wani irin tashin hankali ne ya bayyana ƙarara a fuskar Umayya. Wani irin ƙu ta ji cikinta ya kaɗa. Da sauri ta faɗi gaban mom tare da fashewa da kuka. Ta ce, "Don Allah, don girman Allah, sweet mom, kada ki ce a fasa aure na da Mayan. Wallahi idan bai aure ni ba zan iya rasa raina." Dagwata ce tare da share mata hawaye ta ce, "Haba Umayya, me yasa zaki daga hankalinki haka? Ni fa ban ce ba za a yi auren ba. Cewa ne sai ya warke daga rashin lafiya. Ko ma tunda har kin san ya amince da ke, me yasa zaki damu? Mu dai yarda Allah ya bashi lafiya, saboda haka mun yi magana da baban shi an daga zuwa wata mai zuwa." Daga Turai har Umayya ba wanda bai girgiza da jin zancen wata ɗaya ba. Da a ce suna da wani ƙarfin iko na mom, da tabbas dole sai an yi auren nan. To amma tunda ba su da wani iko, dole su yi haƙuri. "Za ku iya tafiya Hajiya, ina so zan koma ciki ne." Jiki ba ƙwari suka bar gidan cike da takaici da tashin hankali. Sanye take cikin abaya peach color, fuskar ta ɗauke da tsantsareren makeup wanda ya ƙara fito da annurin fuskar ta. Kuɗi masu yawan gaske ta zuba wurin ganin an ƙayata fuskar ta. Ta sha rolling na baƙin mayafi, sai ƙaton gilas wanda ta manna ya tsaya mata raɗau, wanda ya ƙara mata kyau da kwarjini. Cike da isa da ƙasaita take driving ɗin hankalinta kwance, tana tafiya tana taunar cingama ta iso ƙofar gate ɗin. Hon take dannawa da ƙarfi ya sai da mai gadi ya fito da sauri domin ganin wane ne mai motar nan. Mota ce ya gani baka wulik mai bala'in kyau da ɗaukar hankali. Wannan ko ba a faɗa maka ba ka san kuɗinta ba kaɗan ba ne. Sai dai ya kasa hango mamallakin motar sakamakon ko ta ina tinted ne. Ganin ya tsaya yana raina mata hankali yasa ta zuge gilasin motar kaɗan tare da yi mishi wani wulakantaccen kallo. Ta ce, "Kai matsiyaci, me ka tsaya kana kallo ne? Ka buɗe min gate mana." Gaisuwa shiga jera mata, ita kuma kamar ta yi ihu take ji akan haushi. Kuɗi ta ɗanko da yawa ta watsa mishi wanda ita kanta bata san adadin ko nawa ba ne. Godiya ya shiga yi mata sannan ya je ya buɗe mata duka gate ɗin biyu. Mama zaune take tana ninke kaya. Mami da ta gama mata wanki. Hayam na wanke-wanke, Ummi kuma na zaune bakin murhun gawayi tana haɗa breakfast. Tana cewa bata ƙarasa ba ta ji sallama. Hayam ce ta buga wani irin ihu tare da jefar da soson wanke-wanken. Ta kanta ta rungume ta tana juyawa ta ce, "Oyoyo." Ta mama da sauri ta bar ninke kayan ta zo ta rungume ta. Suna ta farin ciki, kowa ya kasa magana. Daga yin murna kuma sai suka bige da kuka. Hayam ce ta fara, sannan mama, ita kuma sai kallon ta take tana dariya. Ta ce, "Haba ma, me kuma na kuka? Ku da za ku yi farin cikin gani na? Kukan murna ne ne ha. Shekara 4 rabonmu da ke fa, abu kamar wasa," cewar mama. Hayam ƙoƙarin ta tun daga sama har ƙasa, hawaye na bin fuskar ta. Ta ce, "Ne ha, yanayinki ya nuna kina cikin ƙoshin lafiya, amma san baki yi wa kanki adalci ba, baki yi wa iyayenki adalci ba, sannan ni ma baki min ba. Kin san yadda muka shiga tsananin damuwa da firgici akan rashin jinki da muka yi? Kika je kika shantake, kika bi son zuciyarki, ba kya kiran kowa ko?" Dan guntun tsaki ta za tare da kau da kanta gefe ɗaya. Ta ce, "Ayo, ni ma ba laifi na ba ne. Wallahi na so in kwatanta ka, amma yanzu kuma ba gani ba.
Komai ya wuce ai. Ni wallahi ban zata zan dawo in tarar da ke baki aure ba. Wani guntun murmushi Hayam ta saki wanda ya nuna damuwa sosai akan fuskarta. Ta ce yanzu zai ƙaraso ciki. Ai labari sai an zauna ne ha. To ni kuma na ganki haka, ina bebin? Dariya ne ha ta ce baby, wani irin baby? Ina su Dina in mutanen Kedi? Su Dina ana Kaduna ita da Janan. Ba za ki tambayi Arman ba? Ki je ki gaida mahaifiyarki mana, idan kun zauna sai ku ci gaba. Tunda kun haɗu labari ba karewa zai ba. Kallo ɗaya Ummi ta mata ta ɗauke kai. Jin tana yi mata ina wuni. Fuska baya boba fallas ta ce sannu ne, da fatan an dawo lafiya. Lafiya lau Ummi. Aikinta ta ci gaba da yi, amma a ranta ta ji daɗin ganinta, kuma yanzu sai ta ji hankalinta ya kwanta. Sai dai abin da ya tsaya mata rai shine me yasa shekaru 4 amma ba su ganta da yaro ko yarinya ba. To bata samu ciki ba ne ko kuma akwai wata matsalar da take damunta? Ɗaki suka shige suka yi ta labari abinka da ɗan uwa. An jima ba a haɗu ba, kowa sai abin da ya mance. Amma Samiya bata gaya Hayan komai ba game da rayuwarsu tsakaninta da Jurai. Sai dai labarukan duniya, domin ta san sarai idan ta faɗa mata to za ta tilasta mata ne akan su rabu ko kuma ta ce ta tsane shi. Amma tun da har ya ce ya canja halayen shi, ai kenan. Wani ta sukutum sai da ta gama ganawa da kowa, sannan bayan ta yi mata rakiya zuwa mota ta tafi. Bayan sati 2 jikin Mayan alhamdulillah ya murmure sosai a fuska, amma can cikin zuciyar shi abu biyu ne. Na ɗaya dai tunanin masoyiyarsa ya hana mishi sukuni. A ɗaya ɓangaren kuwa tsoron hukuncin mom yake akan bai san matsayin da ta yanke ba game da aura mishi Umayya. Amma yana fata da kuma burin ta janye wannan ƙuduri nata. Daga masallacin Isha ya dawo, jallabiya ce ash kala sanya a jikin shi. Domin yanzu kwata-kwata baya son kayan da za su takura mishi da yawa. Yana shigowa ya da zango kan kujera tare da sakin ajiyar zuciya. Wayar Aibi ya kira tare da sanya ta a handsfree. Cikin sassanyen murya ya ce, Aibi, ya kamfanin ne yake tafiya? A can ɓangaren Naji ya ce, masha Allah, komai lafiya lau, abin alfahari. Ciki kuma mun samo kai ma kuma mun samo ka, alhamdulillah. Kai kawai muke buƙata domin kaddamarwa last week aka gama shirya komai. Murmushi ya kamar Aibi din yana gaban shi ya ce, Aibi, na gode akan komai, insha Allah zan yi magana da mom domin ranar kaddamarwar. Mai son magana kake ne? Cewar momi da ta shigo yanzu tana murmushi tare da zauna a kusa da shi. Murmushi ya tare da tsinke kiran ya ce, yes mom, ina magana da Aibi ne, kwata-kwata ban ji daɗi ba game da tsaikon da aka samu. Kakka damu kaji, ana buƙatar lokaci na hutunka ne ai. Tunda ka ji sauƙi insha Allah sai a yi ranar Monday mai zuwa. Miƙewa yana faɗin, mu je momi mu yi dinner. Yau ina so in tabbatar miki da cewar na warke, shi yasa na haɗa mana abinci da kaina. Riƙo hannun shi ta hankali ta ce, Mayan, ina son mu yi magana please. Dawowa ya zauna tare da cewa, to mom. Tuni ya ji jikin shi ya ɗauki rawa, ji yake kamar zazzaɓin zai dawo yanzu yanzu. Game da Umayya ne. Sake miƙawa ya ce, bana buƙata magana a kai momi. An riga an gama, ba so kike na aure ta ba? Cika umarninki shine muradi na mom, matuƙar zai saki yin farin ciki. Wani iri ta ji a ranta gabaki ɗaya ba ta tausayi. Dawo da shi ce ta zauna sannan ta ce, idan baka da ra'ayi ban takura ka ba, kana son ta ko baka son ta? Mom, ba za ki ji babu daɗi ba kuwa? Farin cikin ka shine muradi na mai, idan baka son ta ba zan maka tilas ba. Rantsa idanuwan shi ya ce, sorry momi, ni gaskiya ba zan yi auren ta ba, ba wai ina raina zaɓin ki ba ne, a'a. Yarinya ce bana so, amma na baki zaɓi ki nemo min wata da kanki, saboda mun ɓata da wacce nake faɗa miki. Tana yin karatu. To kuma ni har yanzu ban ga wacce ta yi min ba, amma idan kin samo min ba matsala, na san ba za ki taɓa yi min zaɓin tumun dare ba. Me yasa ganin farko ka ce ta yi maka? Na san na yi mata gargaɗi akan kada ta aure ni, amma ni sam ban ce zan aure ta ba. Miƙewa ya nufa hanyar dining table yana faɗin, Mom, wannan magana dan Allah a share ta, taho mu ci abinci. Murmushi ce tana kallon share je ya zauna, lalle ita kanta ta san auren dole bai da amfani, bai da fa'ida ko ga mace balle ga namiji. Ji yanzu yanda ta janye ƙudurinta har ta ga ya canja yanzu yanzu, kuma ta gano cewa tabbas Umayya ta yi amfani da rashin tattauna maganar da ba su yi ba tsakanin su ta shirya wannan makircin, amma bari ta san yanzu za ta bullo musu.
Tunda har ya ce Umayya ba ta yi mishi ba, to za ta nema mishi wata. Shi kuma wani farin ciki yake ji a cikin ran shi, yana godewa Allah da ya samu ta fahimce shi. Wallahi jin shi yake kamar an cire mishi kaya. Tamkar ya ɗauki wani ƙaton dutse ne ya cire a cikin zuciyar shi, haka yake ji.
Wai Hayam, shirin ofis ɗin ne tun ɗazu? Tun da asuba kin canja kaya sun fi kala 10, cewar Ummi da ke tsaye a bakin ƙofa tana jiran Hayam ɗin ta gama shiri ta raka ta waje. Kwaɓe fuska ta, jiki a sanye ta ce, "Wallahi Ummi, duk sai a hankali nake ji, kamar kar in je, yau ce rana ta ta farko." "Eh, yau ce ranar ki ta farko. To amma ai ba yau kika fara zuwa aiki ba, kin yi karantarwa a baya." "Ummi, wannan fa da bambanci, wai kin ga gurin kuwa? Wallahi ji nake kamar idan na shiga za a kore ni." Gyara kai Ummi ce tana kallon kayan da take canza, ta ce, "Yau kin ga wannan lace ɗin ma yayi red color ne ga ratsin baki. Ji yanda ya kwanta a fatar jikinki, haba. Kin ga sai ki ɗauko mayafi da takalmi da jaka ki yi sauri mana. Hayam, 12 faru da minti 7, ke da aka ce 12 za a yi?" A to ta zauna dai har lokacin ya wuce, tun a farko ta fara sanyin halin nata, cewar mama da ta fito daga ɗaki yanzu. Da sauri ta gaggauta ta fito, Ummi ta mata rakiya har mota yayin da mama ta mata addu'a. Ita da mami. Arman sai korafi yake yana ta jin haushi wai ta saba lokaci. "Ni dai dan Allah an ta ki sauri, wallahi ke kin cika sanyin jiki. Abinda aka ce 12 ga har da rabi." Murmushi ce ta ce, "Ya haƙuri mana, ai sai da na ce ka yi tafiyar ka, ka bar ni direba ya kai ni, ka dage lalle kai ne direba." Waiga ta bayan motar ta ce, "Ina kuma Diyam ta je?" Diyam fa wata ƙawarta ta biyo mata, wai suna da test yau. Bata san ma da zancen ba sai da ta zo. "Oke, to mu hanzarta. Duk ka wani haɗe rai kamar wanda budurwa ta jefa a dutse. Kaga kuma ka dage ka ci wani uban wanka kamar yau ne aurenka." Kallon ta ya kaɗan ya ɗauke kai ya ce, "Ni wallahi ban taɓa ganin ma kin yi kyau irin na yau ba. Ke ce za a ce kamar ranar aurenki." Shiru ta mishi, wayar ta ɗauko ta kira Abba ya mata addu'a, sannan ta kira Baba shi ma haka, sannan suka kama hanya. Sanye yake cikin wata haɗaɗɗiyar suit black black ce da kuma ratsin baki. Ta yi mishi masifar kyau, ga yalwataccen gashin kanshi da ya sha gyara sai kyalli yake da kamshi. Idanuwan shi sanye da gilas. Sauri yake yana duba agogon da ke ɗaure a hannun shi. Ya nufo ɓangaren mom, ita ma shirye take cikin rantsatsen lace mai mugun kyau da tsada, peach color. Sai mayafinta black da takalmi da jaka irin na manyan matan nan masu ji da kuɗi. Tana ganin shi ta saki murmushi tare da cewa, "Kai, masha Allah, tubarakallah, kyakkyawan saurayi mai kyakkyawan halayya, halinka na gari ya bi ka ɗana. Allah ya albarkaci rayuwarka ya baka mata ta gari mai faranta maka kamar yadda kake faranta min. Wannan kamfani Ubangiji Allah ya sa a buɗe shi cikin nasara. Allah ya kawo riba." Hannunta ya kama yana ta murmushi ya ce, "Mom, har cikin raina nake jin addu'o'inki a gare ni. Kuma ni na san albarkar ki ce take tafiya da ni tare da ta Dad da take bibiya ta. Dukkan abin da na mallaka yake albarka. Na gode Mom, Allah ya ƙara miki nisan kwana da lafiya mai amfani, ya ji kan Daddy ya jaddada rahamarsa." "Amin, mu yi mu tafi, 12 ake magana." Sallama Hajiya Turai suka ji tuna nurin da ke fuskar su ya ɓaci. Wani mugun haɗe rai mom ta kamar bata taɓa yin dariya ba. Ta ce, "Hajiya Turai, yanzu za mu je wurin wani uzuri ne." Ƙugu ta riƙe tare da yi wa wani kallo. Tana gyaɗa kai ta ce, "I, ba shakka Hajiya Sadiqa, da gaske kenan yau za a buɗe kamfanin sirikina, amma ko gayyata babu ko?" Umayya da ke bayan ta sai yanzu idan ta suka sauka a kan shi. Ya salam, wani duk ta ji zuciyarta ta yi. Ga wani buga da take da ƙarfi, ya yi mata masifar kyau ba ƙarami ba. Wannan a cikin ranta dan autan maza kenan. A gaskiya yanda take kallon Mayan, tabbas idan bata aure shi ba sai ta yi hauka. Dan murmusawa mom ta yi kaɗan ta ce, "Hajiya, barka dai." Bata jira ta amsa ba ta ce wa mom, "Zaki jira ki Mom, zan jira ki a mota." Wani irin kallo Umai ta bi shi da shi wanda a yanzu ta kasa gane ta a wani wurin ya ajiye ta. Ina kuma maganar auren su ta kwana. Wallahi idan babu mai yana cikin ranta akwai katuwar damuwa. Ita ma mom hanyar fita ta nufa tana faɗin, "Hajiya Turai, ni ma wallahi abin ya zo min ne bakatatan. Amma ki haƙuri, zaki iya halarta yanzu idan kina so." "Hajiya, batun auren nan fa ya kamata a yi shi kafin a gabatar da duk wannan, tunda ya riga da ya warke sai a gaggauta a yi a huta." Dakatawa ta tare da karanta ce, "Hajiya Turai, ki dai ƙara haƙuri yanda muka yi da shi. Idan aka gama wannan hidimar hankali ya kwanta, shi da kanshi zai je ya samu Umayya su yi maganar bikin."
To amma Hajiya, da sauri Umayya ta rufe bakin Turai da hannunta tana murmushi. Ta ce, "Haba Turai, shikenan ya isa haka, baki ji me ta ce ba ne? Ta ce da kanshi zai zo mu yi magana, yanzu bikin ma ai sai ya fi armashi." Dariya mom ta ce, "Ƙwarai kuwa Umayya ta, gaya mata dai da kyau ta ji. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, auren nan kamar an yi an gama." Da haka suka yi sallama cewar sai sun haɗu a can, ita kuma ta nufi mota gurin Mayan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.